To shi yasa shi manzon Allah, ai na ja aya ɗazu. Annabi Allah subhanahu wataala ya ce wata qallubuka fi sajidi, da jujjuyawarka a tsatsan mahaifa masu sujjada, ya annabi Muhammad. Ai ma zalan nabiyyu yataqallabu fi aslabil anbiya'i hatta waladatu ummuhu. Annabi alaihi salatu wassalam bai kushe ba, yana jujjuyawa daga wannan tsatso na annabi zuwa wannan mahaifiya, daga wannan mahaifa zuwa wannan annabi, har mahaifiyarsa ta haife shi sai da Amina. To duk duniya sai da Amina ta zo da ɗa a duniya wanda ta gaje da duk matan duniya. Babu wata mace a duniya da ta tsuguna ta haifi wani ɗa kamar ɗan da ta haifa. Babu shi, babu ita. To wannan ita ce sai da Amina. Shi yasa sai da Amina ta ce ni ce farkon wacce na fara sani ɗana annabi. Kuma lokacin da sai dai Abdullahi ya yi wa fati da lokacin da ita sai da Amina ta yi wa fati, ai a wannan tsakanin babu annabi. Kuma Allah ya ce mana Alƙur'ani ba zai taɓa azabtar da wata al'umma ba sai ya aiko musu annabi. Hatta na ba'asa rasula. Haka Allah ya ce, har sai na aiko musu annabi, ya gaya musu Allah, ya ba su la ilaha illallah sun ƙi karɓa, sannan zan azabtar da su. Kuma annabi alaihi salatu wassalam yake cewa na je kabarin mahaifina Sayyidi Abdullahi tare da sahabbai. Annabi yana zuwa ya ce ina sahabbai suka ce, ya ce nan ne kabarin mahaifina. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi alwala, ya yi nafila raka'a biyu. Bayan ya yi nafila raka'a biyu, annabi alaihi salatu wassalam ya roƙi Allah, Allah subhanahu wataala ya raya masa mahaifinsa. Aiko nan take kabarin Sayyidi Abdullahi ya dare. Bayan ya dare, Sayyidi Abdullahi ya fito. Mu'ujizar tashin matacce ba annabi Muhammadu ne kaɗai ya fara. Annabi Isa ai ya tashi matattu. To annabi Isa ne kaɗai ya isa ya tashi annabi ɗaya, ya tashi mai matacce? Annabi Muhammadu ba zai tasa ba? Alhalin mu'ujizar ɗan gutsira masa aka yi daga ta manzon Allah. Annabi Musa a zamaninsa, ƙissar baƙara da ake faɗa, ƙissar baƙara, ai wani al'amari ne ya faru a baya, ai mun ji ƙissar a nan mun yi ta. Wani ne ya kashe wani, an gane ai, sai ya jawo gawarsa, sai ya kawo ta tsakanin alƙaryar nan da alƙaryar nan, kawai sai ajiye ta. Ana wayan gari sai rigima ta faru. Waɗannan suka ce waɗancan alƙaryar su suka kashe mana ɗan uwa, su kuma suka ce a'a, ku kuka kashe ɗan uwanku. Ai husuma da ta faru, sai aka ce to aje wajen annabi Musa ya yi addu'a. Da aka zo wajen annabi Musa ya roƙi Allah, sai Allah ya ce ka ce su samo saniya. Idan sun samo saniya a yanka ta, a ɗauki allon kafaɗarta ko harshenta ko jelarta, a jiki wannan ƙabarin wannan mamacin, zai tashi. In ya tashi zai faɗi wa ya kashe shi. To a taƙaice in datse, suka dinga tambaya, ya Musa, wace irin saniya? Sai Allah ya ce ka ce musu saniya kaza, mai kaza, mai kala kaza, mai siffa kaza, mai kaza. Suka dinga, a taƙaice in datse, suka dace da ita wannan saniya. Aka zo aka yanka ta, aka ɗauki wannan allon kafaɗar ko jelar ko harshen. Annabi Musa ya zo kabarinsa, ga bani Isra'ila, yana zuwa ya ɗaga wannan ya tafi kabarin, kabarin ya dare, mutumin ya fito. Yana fitowa ga bani Isra'ila an taru. Annabi Musa ce kai Ka faɗi gaskiya, wane ne ya kashe ka? Ya yi haka, ya haka, ya ce, ya Musa, ɗan uwana ne, ɗan ɗan uwana ne ya kashe ni, kuma ba akan komai ya kashe ni ba, akan dukiya ce. Amma ya Musa, ni yanzu duk ba wannan ba, ba matsalar dukiyar ba, ya annabin Allah, na rasu, sanda na mutu ban yi imani da kai ba, ban yi imani da Allahnka ba, da na je lahira na gane waye Allah. Ya Musa, ka roƙi Allah ya karɓe ni mana. Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, yana buƙatar ya dawo zuwa gare ka. Allah ya ce, ya Musa, imaninsa ba zai ƙare ni da komai ba, kafircinsa ba zai rage ni da komai ba, ya Musa, mun karɓe shi. Dan Allah, wannan da bai da alaƙa da Annabi Musa ta kusa ko ta nesa, Annabi Musa ya tashe shi, da ya mutu kafuri, amma yanzu ya tashi ya imani. Yaya Annabi Muhammadu da shi nasa iyayen? Wancan fa Annabi Musa ba su da alaƙa, amma yanzu Annabi Muhammadu waɗannan iyayensa ne. To Annabi Muhammadu da ya addu'a, kabarin ya dare, mahaifinsa Sayyidi Abdullahi ya fito. Bayan ya fito Sayyidi Abdullahi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe nan kafaɗarsa, ya riƙe nan kafaɗarsa, ya cirato shi daga cikin kabari. Ya ce, ya baba, ka ga abin da Allah ya yi wa ɗanka, ya ɗaukaka ni, ya girmama ni, ya ba ni annabta. A annabawan ma ya ce babu irina, a halittarsa ya ce babu kamata, a masoyansa ya ce ba tamkata. Ya baba, ka ga abin da Ubangijinka, Ubangijina ya yi min? Ya ce, ƙwarai da gaske. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya baba, kai imani da Allah, ka yarda ni annabin Allah ne. A nan take Sayyidi Abdullahi, mahaifin manzon Allah, ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah. Sai Annabi ya ce, baba, shin za ka biyo mu duniya ne ka sake sabuwar rayuwa, ko kuma yaya? Kun san me Sayyidi Abdullahi ya ce? Ya ce, a'a ɗana, ka ganni a nan inda nake a kwance, wallahi a cikin ni'ima nake, a cikin rahama nake. Nan duniyar ma ɗan wani zafi-zafi nake ji. Sai ce, to baba, koma ka kwanta. Sayyidi Abdullahi ya koma ya kwanta, kabarin ya haɗe. To yadda Annabi ya wa Sayyidi Abdullahi, haka ya wa Sayyida Aminatu, mahaifiyarsa. To bayan wannan, bayan an haifi Annabi alaihi salatu wassalam, Abdulmutallib yana Ka'aba, kawai sai ya ga Lata ta kifa a kan goshinta na fuskarta. A'a, sai ya ga Uzza ita ma ta kifa, sai ya ga Manata, sai ya ga gumaka suna girgiza, suna girgiza, suna kifewa. Sai da aka yi kwana 7, Ka'aba tana girgiza, tana motsi. Duk gumakan ciki duka sai da ta karkaɗe su. Sayyidi Abdulmutallib kawai sai ga mai bishara ya zo. Ya Abdulmutallib, matar ɗan uwan, matar ɗanka jikanka ta haihu. Ai Abdulmutallib da sauri sai ya tafi gida. Ai Abdulmutallib yana zuwa zai shiga gida, kawai sai tara an rufe ƙofa, an yi baƙe-baƙe haka, baya ganin waɗanda suka, kawai an tokare shi haka. Sai ya ji an ce, wane ne? Sai ya ce, Abdulmutallib ne. Sai aka ce, to yanzu ba kai za ka yi gadon Amina ba, yanzu mu muke gadon ta. Wannan ta sa Sayyidi Abdulmutallib sai da aka yi kwana 3 shi kansa ya zo ya ɗauki jikansa. Abu Lahabin na cikin tabbat yada Yana zaune sai ga kuyangarsa ta zo da sauri, "Ya mai gida, ya mai gida, matar ɗan uwanka Abdullahi ta haihu." Me aka haifa? An haifi ɗa namiji. Ya ce, "Kai, na ji daɗin wannan albishir ɗin, ki je na ‘yanta ki." Sai ‘yanta ta. Yana zuwa sai ya ga Annabi, sai ya karɓe shi a hannun Aminatu. Da ya karɓe shi ya ce, "Kai, wannan ɗa kyakkyawa ne kamar mahaifinsa Abdullahi, kai, ya ma fi mahaifinsa kyau." Ya yi murna, ya yi farin ciki. A bisa wannan dalili, yau yaushe? Yau Alhamis. To, duk ranar Litinin an yi mafarki, duk ranar Litinin tana shiga Litinin sai a fito da Abu Lahabin na tabbata ya daɗin nan, sai a fito da shi bakin gaɓar wuta, sai Allah ya tsiro masa da nono a nan, wannan ɗan yatsansa a nan, sai ruwa ya tsiro. In ya tsotsi ruwan, ya tsotsi nonon, mikin jikinsa da wuta ta dafa shi kawai sai ya zagonye, sai jikinsa ya kyau, ya ƙalƙal, ya haske. Wanda ya mafarki da shi sai ce, "A ya Abu Ɗalib, an Abu Lahab, ya na ga haka?" Sai ce, "Ƙwarai da gaske na yi murna da haihuwar Annabi Muhammadu na rana ɗaya tak, shi yasa Allah yake mun wannan ne kuma duk ranar Litinin. Amma yanzu takaici nake, ina cizar yatsa, ina ma duka rayuwata ne murna da shi. Amma Talata tana shiga sai Allah ya ce, ku zu fagullu, ya za a yi? Sun majahi ku sadar mashi daga jahannama, a ci gaba da daddafa shi, ana gargasa shi, ana ɗumama mun shi, ana silala mun shi, ana tattoya mun shi. To yanzu dan Allah, a bayan la na rana ɗaya tak ya yi murna da haihuwar Annabi, Allah ya masa wannan. Yau ga mu ranar Alhamis muna murna da ranar haihuwar manzon Allah. Dan Allah, yaya tun daga Rabi'ul Awwal muke murna har izuwa ƙarshen Rabi'u, kai har Rabi'u Sani ya shiga, har Jumadal Awwal, ana ta maulidi, ana ta murna saboda me? Haihuwar manzon Allah. To dan Allah, mu kwana nawa Allah zai mana rahama? Ai kullum ne. Shi yasa sai muke zama waje-waje, waje-waje, muke murna da samuwar manzon Allah. Shi kuma Annabi ya ce, "Man farihina farihina bi." Wanda duk yayi murna da mu, to mu ma muna murna da shi. In dai kana farin ciki da mu, to mu ma muna farin ciki da kai. Shi yasa mun taɓa ɗan musayan yawu da wani akan maulidi. Ai maulidi bid'a ne, haramun ne, kaza. Sai na ce, "Dan Allah tsaya, za ka fahimce ni magana ta nutsuwa?" Ya ce, "Eh." Na ce, "Zan fahimce ka ne ma. Me kake inkari a maulidi? Shin kayan cikin maulidi kake inkari ko kuma sunan maulidin?" Ya ce, "Duka." Sai na ce, "To shikenan, maulidi dai ka san maulud haihuwa take nufi, abin da aka haifa. To me kuma abin inkari a cikin abin da aka haifa? An haifa Annabi Muhammadu, shi kake inkari haihuwar tasa?" Ya ce, "A'a, kayan cikin maulidin." Na ce, "To." Sai na ce, "Kayan ciki?" Ya ce, "Eh." Sai na ce, "To a cikin kayan maulidi menene abin ƙi?" Sai ya ce, "Ai shi abin ƙi ana haɗuwa maza da mata a yi cakuɗeɗeniya." Sai na ce, "To tsaya, maulidi kala biyu ne rak, akwai na 'yan makaranta, akwai na matasa. Wanne?" Ya ce, "Duka." Sai na ce, "To bara in fara ɗan warware ma.
Idan ka je maulidi na 'yan makaranta, za ka ga nan an kafa dirka, can an kafa dirka, nan an kafa dirka, nan an kafa dirka, sai an kewaye ta dirkar, sai a ɗauko igiya mai kauri ko zare mai ƙwari, a ɗaura a nan, a ɗaura a nan, a ɗaura a can, a ɗaura a can, sai a kewaya, sai an yi hawa ɗaya, biyu, uku, yadda yaro ba zai iya shiga ba, kuma na waje ba zai ƙetaro ya shigo ba. Sai a ce nan wajen mata ne, ɗalibai mata. Sai a yi ƙofa. In aka yi ƙofa, sai a ɗau kujera guda ɗaya, sai a ajiye a bakin ƙofar. An gane ai, a samu nutsuwa. Idan aka ajiye, sai a ɗauko malamin da ɗalibai suka fi jin tsoro, sai a ce ya zauna a bakin ƙofa. Duk ɗalibai tsoronsa suke ji. Da yarinya ta ke ina za ki? A kan mambari aka kira na. Sai ce to wuce. Da ta hau ta sako, sai ta koma. Na ce haka ake. Na ce to wannan kenan. Na ce idan kana so ka hana haɗuwar maza da mata, na ce to ina so ka tafi jami'a. An gane? Idan ka je jami'a, za ka ga ga mace ga namiji, haka ake zama, sai a yi lacca. Ba na son su gane da gaisuwan nan. An gane ai? Ga mace ga namiji, haka ake zama. Tafi jami'ar ka gani. Ni dai ban je ba, amma kai je ka gani. Ko ban je ba, na san haka ake. Idan jami'a ba za ta yi ba, dan Allah ka tafi kasuwa. Kana bangazan namiji, mace tana bangazan ka. A kasuwa haka ake. Idan ba za ka iya hanawa ba, a kasuwannin Kano muna da Kwari, ga Wambai, ga Singa, ga duk ga su nan. Idan ba za ka hana ba, to da Allah ka tare duk wani ɗan sahu ko tasi ko hais, namijin zaro shi, bar mace. Haka za a zauna, ga mace ga namiji. Ba haka ake zama ba? In ka haɗu ma ɗan ya shiga, Allah Allah kake a ɗan zo gargada, ta bangaje ka, ka bangaje ta, a ɗan sahu haka ake. Na ce duk in wannan ba za ka iya ba, to mu tafi Ka'aba. A ɗan ake addini. Ɗawafi, maza da mata ake ɗawafi. An taɓa cewa sai maza sun gama ɗawafi mata za su zo su yi? Ko an taɓa cewa sai mata sun gama sai maza su zo su yi? Maza da mata ake cakuɗuwa. Na ce to dan Allah kai baka iya hana haɗuwar maza da mata a Ka'aba ko a kasuwa ko ɗan sahu ko a jami'a ba, sai a taron maulidi za ka zo ka hana? Shi ne za ka hana haɗuwar maza da mata? Na ce to wannan kenan. Na ce to bara in ƙyale ka a nan. Za ka ga idan aka tashi a maulidin 'yan makaranta, sai a samu yaro ƙarami, sai a ba shi hadisi. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ɗayan ku kada ya tafiya a cikin warin takalmi guda ɗaya. Wani ya tashi ya ce Annabi ya ce ku kyautata wa maƙota. Wani ya tashi ya ce Annabi ya ce ƙarya haramun ce. Haka fa yara za su ta karanta hadisai. Na ce to shikenan, ajiye maulidin 'yan makaranta, dawo maulidi na matasa samari. Na ce idan ka ɗauki maulidin matasa, abin da ake yi in aka tara maulidin, ta zauna a nan kawai, zauna a nan inda kike.
Zaman makaranta za a kowa ya zauna aka tashi.
An gane ai? Na ce idan ka ɗauki maulidi na matasa, za ka ga in aka tara taron, sai an samo limamin unguwa ko wanda ya fi kowa kirki, sai a ce akar maka da Allah a buɗe taro da addu'a. Ba haka ba ne ba? Limamin unguwa yana zuwa a cikin alkyabba da rawani da kamala, kowa ya yarda mutumin kirki ne.
Yana zuwa sai ce, to salati 10 ga annabi. Na ce, to kai yanzu salati 10 ga annabin ne baka so? Kuma da aka ce salati, kowane salati in kai yayi, salatin Ibrahimiyya ne, salatin fati, salatin nari, salatin Tunjina, salatin sabiqi, duk wanda kai yayi. Fatiha da iza ja'a. Allah ka sa ai taro lafiya a gama lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ƙasar mu Allah ka sa da Allah ba haka ake addu'ar ba. Yace to kai ƙasar ce baka so ta zauna lafiya? Yace to shikenan, ina jin ka. Nace abu na gaba, idan aka gama addu'a sai an samo mahaddacin Alƙur'ani. In bai haddace Alƙur'ani ba, to tabbas ya san ilimin Alƙur'ani. Sai a ce akar makallahu, dala a buɗe taron da karatun Alƙur'ani. Idan malam ƙaran gwani ya kafa sifika, in yi ta'awizi da bismillah, sai ce Muhammadur Rasulallah wallazina ma'ahu ashid, ya ta karanto aya. Na ce to karatun Alƙur'ani ne ba ka so, shine bid'a? A ko ina a karanta Alƙur'ani, amma a filin maulidi bid'a ne? Ya ce a'a. Na ce to shi kenan, an buɗe taro da addu'a, an yi karatun Alƙur'ani, duka kayan da ya ce eh. Sai a ce to sai an samu manya-manyan malamai waɗanda duniya ta yadda waɗannan malamai ne. Sai a ce da Allah akar makallahu, ana so ka yi mana bayani akan haƙƙin maƙwabtaka. Malam ya tashi ya jawo aya, ya jawo hadisi, ka ji yaya haƙƙin maƙoci yake a gurin maƙocinsa. In ya gama sai a ce da Allah malam, ana so kai kuma kai mana bayani akan bin iyaye. Alƙur'ani ya maganar bin iyaye, annabi ya maganar bin iyaye. Wani ya tashi ya faɗi ɗabi'ar annabi, ka ji yadda ɗabi'un annabi suke ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, dan kai koyi da ɗabi'un manzon Allah ka zama mutumin kirki. In ya gama, wani sai a ce to da Allah malam, ana so kai mana bayani akan zamantakewar annabi da iyalinsa, don ka san yadda annabi yake zaune da iyalinsa. Na ce don Allah duka waɗannan babu kyau? Ya ce da kyau. Na ce to me abin inkari? Ko kuma ɗan dafa-dafan da ake a ciyar shi ne abin ƙi? In za a yi maulidi, a dafa shinkafa, a dafa taliya, a siyo ruwa, a siyo lemu. Wani yunwa yake ji, a ɗauko abinci da nama a bashi ya ci, a ɗau ruwa a bashi, a ɗau lemo a bashi. Na ce ciyarwar ce bid'a, ciyarwar ce babu kyau? Allah a cikin hadisul qudsi ya ce ya bawa na, ina jin yunwa, ya baka ciyar da ni ba? A'a, sai bawa ya ce tsarki ya tabbata gare ka, kai ne shugaba, kai ne ubangijin talikai, kai kake ciyar da mu, yaya za a yi mu ciyar da kai? Sai ya ce, sai Allah ya ce bawana yana jin yunwa, da ka ciyar da shi da ka samu ladansa a gurina. Za a ciyar. Kuma idan ka tashi daga filin maulidi sai a ɗauki kulli sai a baka. Kana zuwa bayan fa ka ci abinci, da ka je gida ka nutsu ka huta, kana buɗe take away sai ka ga meat pie, ka ga cincin, ka ga donut, ga lemo, ga bankararriyar kaza ta haka. Wallahi wani ya kwana biyu ba a haɗu ba. Wallahi Allah, in ya tashi ya ci ɗan waɗannan cincin ɗin da ɗan abin nan, a ƙarshe ya ɗan haɗa da kazar, ya sha lemo, ya sha ruwa. Dan Allah me yafi wannan daɗi?
A kan ba aka ce.
Na ce to wannan shine maulidin manzon Allah. Na ce kuma idan ka ce me yasa idan za mu yi maulidi muke shela, sai mu ce ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fara yin shela akan haihuwar manzon Allah.
Ba Allah ya ce Jibril ya shela a duniya ba, ka yi shela a sama cewa shugaban halitta ta zai sauka ba? Shi ya sa mu ma idan za mu yi maulidi sai mu dinga sanarwa. Kuma ko lokacin da aka samu cikin annabi, ai dabbobi sun wa junansu barka. Dabbar gabas ta yi wa ta yamma, ta yamma ta yi wa ta gabas. Shi ya sa mu ma sai mu gabas, yamma, kudu, arewa, muna gayyata za mu yi maulidi, za mu yi maulidi. Sannan idan muka yi wannan, ina ƙwaya-ƙwaye da muke sawa, ina taurarin nan da Sayyida Amina ta ce sun yo ƙasa-ƙasa kamar su faɗo ɗakina? To mu ma taurarin nan da watan nan muke kwaikwaya. Ƙwarai da gaske. To me yasa in za ku yi maulidi sai ku je bakin hanya can ku kafa tuta, nan ku sa tuta, can ku sa tuta, ku ja? A'a, a Ka'aba ba a tasa tuta ba, a gabas ba a sa ba, a yamma ba a sa ba, sai mu dan mun sa ya zama bid'a? Allah ya sa bai zama bid'a ba sai mu. To mun raya sunnar Allah wajen wannan. Na ce kai bara in ma mai kurkus. Na ce a matsayinka na mai ƙaramin ƙarfi, idan aka ce yau matarka ta samu ciki da kai, da kun je asibiti likita ya ɗan yi bincikensa, ai wani, to ina taya ka murna, wallahi matarka ta samu juna biyu yau wata 2. Ah, alhamdulillah. A matsayinka na mai ƙaramin ƙarfi me za ka yi? Sai fara tanadi, tanadin haihuwa, ɗan ragon da za a yanka, shinkafar da za a dafa, ba haka ba ne ba? Ɗan kayan da za ka sa, ita ma wanda za ta sa. Baka sani ba, operation za a yi mata ko ita za ta haihu. Kana ɗan wannan tanadin, wannan tanadin. To mu taƙaita mu datse. Matarka ta haihu, barka barka, ta haihu da kanta, alhamdulillah. Ana haihuwa me za a yi? Sanarwa a zamani, hello, wacce ta haihu, wane ta haihu, wallahi ta haihu, kai ta haihu fa, wane ta, a gaya wacce ta haihu. Haka za a yi ta sanarwa. Shi yasa mu ma sai mu ce wane gobe ne maulidin nan, wane jibi ne, ai maulidin nan ya zo, saura kwana nawa? Haka muke ta sanar da junan mu maulidi. Idan duk aka yi wannan, sai a zo da an yi kwana 3 ne, kwana ko kwana 4 ne, sai a yi ƙauri, a ɗan dafa ɗan nama da ɗan roman nan, a ɗan samo cingan mai ɗan giwan nan, a ɗaura a leda, a kai gidan wani, a kai gidan wance. Yanzu saboda yanayi ma ƙaurin baya yiwuwa ko? Amma da haka ake, sai a yi ƙauri, ana kawowa yau, ke kin san yau kwana kaza, lokaci kaza suna. Haka ake. Duk in an gama wannan, sai a zo kuma ranar suna, ka gayyato danginka na mahaifinka da danginka na mahaifiyarka, abokanka, kai ma ka ɗan yi sabon ɗinki. Ita mai jego, danginta na uwa da na uba da ƙawaye, a gayyaci maƙota, a zo a yi taron suna, ta yi sabon ɗinki, shi ma mai gidan ya sabon ɗinki, ɗan a yi masa sabon ɗinki, sai a zo a tare a dafa abinci. Da ni yadda na sani ma, a ka za a ɗoro mana kula da dambu a ce a tafi gidan suna. Wata ta yo kulele, wata ta yo dambu, wata ta yo wainar shinkafa, wata ta yo sinasir. Haka za a zo a taru, ga dafa duka. A zo a taru, wata ma ta ce wallahi na ci dambu ban ci kulela ba. Ba haka ake a gidan sunan ba? A tare ai wadaƙa na abinci, ai raha, ai murna. Idan ma aka samu shagalallu, sai wani ya ce to a ɗauko ɗan asharalle, a zamani a ce DJ, a zo a yi rawa, a yi rawa, a tashi. Duk da me ake wannan? Dan Allah. Wannan ɗan da aka haifa, an yi wata 9 ana mar hidimar zuwansa. Yanzu gashi ya zo, an yi murna, an yi suna, an ci, an sha, an gyatse, an tashi, an tafi. To sai manzon Allah ya ce, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi Min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Annabi ya ce imanin ɗayanku ba zai cika ba sai ya fi so na fiye da ɗan nan da kai wata 9 kana mai hidima, ta ɗoro ma ɗan iska ne in ya taso. Ba haka bane ba? Sai ya taso ya kangare, ya zama ɗan shaye-shaye, ya zama ɗan iska, ya zama ɓarawo, ya zama dai. Ba haka bane ba? To a ƙarshe ya aka yi? Annabi ya ce to sai ka fi son sa fiye da wannan ɗan da kai wata 9 ka neman hidima. Sai ka fi son Annabi fiye da iyayen da suka yi wannan hidimar ga wannan ɗan. Annabi ya ce sai ka fi son sa fiye da mutanen da aka zo aka taru aka yi shagalin sunar wannan ɗan baki ɗaya. Wannan hadisin sahihi ne, ba mai inkarinsa. Ballantana ka ce da ibi ne ko ba wannan zancen. To duk idan aka yi wannan, sai ka ga ɗa da ya kai shekara 2, 3, sai a ce to a zo a yi birthday. Sai a tara yara 'yan sa'anninsa, a samo kek a hura, a zo a ɗarar sa sunansa a jiki, a ɗauko lamba mai lamba 3, alamar wannan shine kwanakin shekarunsa. In ya shekara 7, a ƙara mar. In ya zama matashi yana da ɗan samun kuɗi, sai ya tara abokansa, sai ya gayyato wata ƙawarsa ko budurwarsa, sai ta zo ta riƙe hannunsa, ga kek an ɗan sa wani ɗan kendir, sai a kushe shi. Mu ba majusawa masu bautar wuta ba, amma haka za a da Allah, ba haka ake ba? Sai a kushe shi. Kai musulmi ba mai bautar wuta ba, ba majushe ba, amma ka bushe. Idan aka yanka, sai a ɗauko ɗan kek ɗin, sai ka ba ta a baki, ita ma ta baka, sai a dangwala ma a nan, ka dangwala mata. Shikenan, wai an yi murna, yau na cika shekara 35 a rayuwata. Me kai a shekara 35? Ka je wajen Allah ya tuhume ka shekara 35, kai mar bayani. Idan ya ci gaba ya kai shekara 50 zuwa 60, in ya samu kuɗi ya zo ya birthday, in ya tara mutane, ya ce ka shekara 60 da kaza ko 50, a zo a tara jama'a, sai a samu wani ya tashi ce to jama'a, yau wane ya cika shekara 50 da kaza a rayuwarsa, an haife shi a alaf shekara ta kaza da kaza miladiya, ya yi makaranta kaza, ya yi makaranta kaza, ya yi digiri, ya yi masters, ya yi professor, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya ci nasara kaza, ya ci nasara. Duka wannan me suke nunawa? Maulidi suke nunawa na wani ƙato. To yanzu dan Allah dan Annabi, wancan ya yi maulidi, yaya manzan Allah? To shi yasa sai mu taru mai murna, mai farin ciki da samuwar Annabi alaihi salatu wassalam. To ina ganin saboda yanayin lokaci, dama an ce za a yi karatuttuka, a nan ya kamata mu takaita. An gane ai. Na sai yanzu ai 12 za ta ko kai tafiya. Allah ya kara Annabi daraja. Wallahi tunani na 12 ta kusa. To Allah ya bar mu da Annabi. Tun da daman ga lokacin sallah yayi, sai a je a yi sallah kuma a dawo a ɗora inda aka tsaya. Allah ya ƙara Annabi daraja. Allah ya bar mu da Annabi. Allah ka zazzago mana da rahamar. Allah ka saukar mana da albarka. Kuncin rayuwa Allah ka ɗauke mana. Talauci Allah ka yaye mana. Yunwa Allah ka ɗauke mana. Ƙaƙane rayuwa Allah ka yaye mana. Duk abin da ba za mu iya ba Allah ka iya mana. Abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ba za mu iya ba Allah ka iya mana. Abin da muke tsoro Allah ka amintar da mu. Allah ka yarda mu bi ka.